بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya kama irin wannan rana mai albarka. Yau muna Alhamis 28 ga watan Shawwal, hijira Annabi alaihi salatu wassalamu daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447 bayan hijirarsa sallallahu alaihi wasallam, wacce ce daidai da 16 ga watan Afrilu, wata na huɗu kenan a miladiya, shekara ta 2026. Muna cikin wannan littafi na Risala, wanda muna cikin babi na matattarar sallah, ma'ana hukunce-hukuncen sallah. Alhamdulillah, ‘yan uwa, muna godiya ga Allah ƙwarai da gaske, domin wannan karatu na mutum yake jin hukunce-hukuncen ibada zai daɗa sanin cewa lallai lamarin sallan nan babba ne, kamar yadda Allah ya faɗa, wa inna hala kabiratun, lallai sallah babba ce. Kaga lokacin da Allah ya ce da ita babba, to lallai al'amarin ta babba ne. Wannan hukunce hukunce tun daga farilla, sunna, mustahabi, makaruhai da abubuwan da za su zama mubtalatus salat, musulmai ya kamata mu da mayar da hankali a kansu, tunda abu ne na dole. Inda kaga fa ba a ce an yafe ba ko akan gado, abin da aka ce ana binka sai ka yi shi ko kana kan gadon jiya. Mutuƙar za a ce ma sannu ka ce yau za ka wane ka ce wane ne, sai fa ka halarta ko da ƙibce ido ne ko da hararowar zuciya, kai wannan abun ko ba wasa ba ne. Billahi allazi la ilaha, a hankalce aka ce wani abu ne da ka kai shekara 18 ka balaga, ko alamun balaga na gashin gaba ko gashin hammata ko haila ko mafarki ko makamantin wannan, daga nan har ila an ta muta. Ya shi ne har ila an ta muta, in dai zuciyarka tana riyawa lokacin sallah yayi sai kai wannan abun ba ƙarami ba ne. Aikin hajji ba ta aka ce ka samu dama, ta aka ce ka samu dama, zakka ma haka. Eh, to a kiyaye, Allah ba mu kiyaye sallah. Ala salawatul khamsi dahari wa hafizu, inji Shehu Ibrahim. Shehu Ibrahim ya kullum addu'arsa, tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzon Allah. Ala salawatul khamsi dahari wa hafizu, ina fata albarkar annabi matuƙar zamani na dinga kiyaye salloli biyar, saboda Allah ya ce wallazina ala salatin yuhafizun, ko ala salawatihim yuhafizun ɗin nan, kada aflaha almu'minun ɗin nan da Allah ya faɗa. Allah ya ba mu ikon kiyaye sallah. To muna cikin wani hukunci, shi kuma hukuncin kamar yadda muka faɗa a jiya, malamai suna kiran wannan abun ta'abbudan. Ta'abbudan kurin sunansa, wato hankali bai gane abun ba. Idan hankali bai gane abun ba ana kiransa ta'abbudan, shine yaran malaman fiqh. Akwai abin da hankali ya gane, misali bawa zai je yi sallah, sai aka ce ya yi alwala, don ita jafili me alwala, ya zo da ruwa, a cikin alwala akwai wanke hannu, da ce ai tsafta ma wani abu ne, eh akwai wanke fuska, kwalliya wani abu ne, akwai wanke kafa da sauransu, ko wankan janaba, kaga hankali ya gane wannan, wankan haila hankali ya gane wannan, wankan juma'a hankali ya gane wannan, kai ko wankan gawa daidai dai hankali zai ce to ai binne ta ya kasa ƙyale, shi ma na hankali zai yi tanazi wankan gawa. To amma ita taimama kam ita hankali ba zai gane ta ba. To ita taimama ana kiranta ta'abbudan, ana yin ne dan ibada kurin. Domin taimama ma a cikin Alqur'ani ta zo nassan, fa tayammamu sa'idan, Allah ya ci. Mutumin da ya alwala ya gama tsaftarsa zai je ya sallah, alwala ta warware ya rihi, fuskar ce ta dauda. To wataƙil ba ma ruwan kuma ɗazu, yanzu kuma taimama aka ce ya buga ƙasa mai inda toka-toka ne, in ƙasar toka-toka ce baƙa ce, ya buga sai ya buɗu-buɗu kuma a shafa. Hankali zai ce to me haka, ɗazu aka ce kwalle haka aka tafi gaban Allah, ya ce ka ga sunan abun ta'abbudan.
To shi ma wannan hukuncin haɓo da za mu karanta a yau sunansa ta abudan. Mutum yana bin liman sallah, mutum yana bin liman sallah yana haɓo, aka ce ya samu raka'a ɗaya ko biyu, to shikenan na farko ya toshe hancinsa wajen jinin, kuma ya fita ya tafi gurin alwala. In ya tafi gurin alwalan nan, kada ya zamana ya taka ƙazanta, kuma ƙazantar ma ya zamana na ɗan adam ne, domin akwai hukunci in kashin dabbobi mutum ya taɓa ya taka, daman kashin awaki, tumaki, shanu, raƙuma, waɗannan duk ɗahirai ne, mutuƙar ka san abin da kake ba su na cewa. Mun karanci wannan tun a bayan baya, karatu ne na bayan baya na littafin baya da makaranta. Mutumin da ya shiga cikin cirken dabbobinsa, ga shanu bila adadin, ko ga tumaki, ga awaki bila adadin, ga kashi ga fitsari a jiki, amma shi ke ba su dusa ko harawa da ruwa, ba inda suke zuwa. To ko da darduma ko ba darduma, ko da shimfiɗa ko ba shimfiɗa, ka iya tada sallah a ciki. Kana cikin sallan ma wani ɗan taure fitinanne, ka za ku bi tunanin yan taure, ya callaro fitsari ya sa fiye feshe ka, ba komai, ka ci gaba da sallah, saboda fitsarinsu da bahayarsu da hawayensu da yawunsu duk ɗahirai ne. Duk mun karanta wannan a cikin Iziya. Ba wani abu. Ko mutum yanzu ya shiga cikin turken dabbobinsa ya cika aljihunsa da kashin raguna ko da kashin dabbobi, a ce zai shiga masallaci ya sallah, wani yana taba ya ce me a ciki, ya ce kashin dabbobi. Ka shigo da najasa cikin masallaci? Ba najasa ba ne, ai ni na san abin da nake baiwa raguna na. Haka ma fa kaza, haka agwagwa, inda aka ce najasa ne wanda aka sake su baka san me suke ciwowa ba, wannan ne shari'a za ta ce to ba mu yadda ba da kashin su, ba mu yadda da fitsarin su ba, najasa ne. Ko da ku a lokacin da suka tafi yawon ba najasa suka ciwo ba, ai babu tabbas. To kaga wannan hukunce hukunce sai ka je gurin malaman fiqh. Aiki da hankali da can ya zai yadda sallah turken dabobi? Na'am? Yawa, to mu je wannan karatu a garmakum Allah, abin da Allah ya kimsa mana fahimta a ciki.
Wa man ra'afa ma'al imami.
Yace wanda duk yayi haƙo yana tare da limami sai yayi haƙo.
Kharaja.
To ya fita.
Fa ghasala dama.
Ya je ya wanke wannan jinin.
Thumma bana ma lam yatakallam.
Summa bana dai tukuna.
Na'am.
Ai ba haɗe ya ra'ayi ba ko? Ya fita ya je wanke abinsa, ya bar su liman suna sallah da su mamu da sauransu. Abin da ya samu ya dawo sai ya gina sallar. Matuƙar bai yi magana ba. Matuƙar bai yi magana ba. Ma'ana abin da shari'a take magana a nan kenan, kada ya magana. Shi ne abin da ake magana. Kada wani ya ce ai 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 haƙo nake, a'a, ai a cikin sallah kake. Shi kuma mai sallah baya magana. Hafizu ala salawati wa salatul wusta wa qumu lillahi qanitin. Shine kharaja, in dai tare da liman ya tafi, wa ga sallar dama ya je wanke jinin. Summa bana, sannan ya dora akan abin da ya samu. Idan ma ya tafi garin wanke haɓan har yana tunanin yanzu ma ai sun yi sallama, to sai na koma masallaci. Ai kaga nan yayi nisa ko? Kuma yanzu sun idar, to sai ya da masallaci lalle? Sai ce a idan yanzu ya tabbatar sun gama, ko yana da cikakken yaƙinin kafin ya dawo cikin masallacin sun gama, inda ya wanke haɓan ya cika sallarsa, ya cika ya sallama, ba kabali ba ba adfa ba fa komai. Shi sa malaman suka ce wannan abun fa ta'abbudi ne.
Gaskiya.
Yawa, ta'abbudan ne. Yanzu dai a wannan masallacin na misali ana zalla, mutum ta kama shi a ci a layin me yake, ba ruwan gurin, ba inda za ka wanke haɓan sai a can layin. To ka tafi ka je ka wanke haɓan kai waye, kana can kana wanke haɓan sai ka ji an yi assalamu alaikum, tsaya a nan kai rakawo inda baka samu ba a nan gurin kai sallama, ba ƙauli ba baɗi. Eh, to ka gani shine a nan ya ce anna man kharaja min anfihi damun, wanda shi jini ya fito daga hancinsa yana sallah yana tare da liman, to shikenan sai ya fita ya wanke wannan jini wanda ya fito daga hancin nasa, amma fa yana mai riƙe hancin nasa.
Kamar yadda za a samu a nan gaba. Daga saman hancin nasa ake so ya riƙe. Eh, daga saman hancinsa zai riƙe, wato daga gozozowan hancinsa zai riko ya toshe. Ana toshe hancin ne da ainihin wannan hannu da wannan, da shi ake toshewa inda dama. In kuma yana zubowa, to babu yadda za a yi da shi, za dai mu ji insha Allah. Ya ce walam ya zanna dawamuhu li akhir alwaqti, shine yake cewa mumsikan li anfihi min a'lahu. To walam yazunna dawamuhu, baya nufin bai zaton dawaman jinin ba zuwa ƙarshen lokaci zaɓaɓɓe. Wa amma idza zanna dawamuhu li akhir alwaqti, amma idan yayi cikakken zaton cewa jinin nan zai je har ƙarshen lokaci ne, fa innahu yatimmuha wa la yakhruju. Shi yanzu idan yana tunanin ma jinin ba mai yankewa ba ne, ko ya fita, al'adar jinin haɓansa illa asar ake a misali, haɓansa ba zai yanke ba har sai bayan rana ta faɗi. To yanzu ba ma mu gana ya fita ya wanke ba ne, ya sallasa da jininsa jaɓe-jaɓe a jiki. Shi ne abin da shari'a take cewa shi ma nan ta'abbudi ne. Yaya jinin da aka ce najasa ne, matuƙar ya wuce dirhamul bagali, to yau ga wani yana sallah jikinsa gabansa jini jaɓe-jaɓe, kuma yana ta sallah, kuma sallarsa ta yi. Sai shari'a cike ma ai jinin haƙo ne, shi na musamman ne a shari'a. Shi wancan ma wanda aka ce fitina, sai in yana tunanin zai iya maganin toshewan ne ko wankewar. Shi ne a nan abin da yake ƙara bayani. Sai ya cika sallarsa, ba zai fita ba. Ya ce walau kana da musa'ilan, ko kwarara kwa yake yi, ko sharri yake fitowa, ko zubowa yake, haisu kana fi gairi masjidin. Anan sai ya ce to amma a nan malamai sun ce in ba a cikin masallaci yake ba, ko an gane ai, au fihi, ko kuma a cikin masallacin yake, wa furishe shay'an, an shimfiɗa wani abu, ko farashe shay'an, ya shimfiɗa wani abu wanda jinin zai ɓata shi, wanda jinin zai ɓata shi. Amma idan shi a cikin masallacin ma shi jini ba zai ɓata shimfiɗa cikin masallaci ba, ko tayil a yanzu, na'am, ko kafet a yanzu, idan shi masallacin cike yake da tsakuwa ko kuma cike yake da rairayi, babu tabarma a cikinsa ko shimfiɗa ta kafet, an gane yayi, eh, to zai sallah a ciki ko da jinin yana zubowa kuwa. Shine abin da yake magana. Ya ce wai ga dama ba da faragihi, sai zai wanke jinin na jikin tufafinsa bayan ya gama. Bayan kana fi masjidin mufarashin, idan a cikin masallaci ne mai shimfiɗa kuwa wanda ana ganin masallacin zai ɓaci, to shi sai ya fita idan jinin yana kwarara. Shi ko idan ku masallacin ba zai ɓaci ba, kamar yadda muka faɗa, rairayi ne a ciki ko turbaya ƙasa, to ci gaba da sallar a haka. Shine abin da shi yake magana. Eh, na'am. Malamai takallam.
ما لم يتكلم.
Matukar bai magana ba a lokacin da ya tafi wanke jini din.
أو يمشي على نجاسة.
Ko kuma bai tafiya akan najasa ba, in bai tafiya akan najasa ba. Eh, matuƙar bai tafiya akan najasa ba. Nan yana cewa su ba da an ya faruga min gasal dami bana, ko zai yi gini kamar yadda aka faɗa a baya. Abin da zai gini din an kawo shi da siga na fi'ili madi, amma ana nufin siga ce ta fi'ili mudari. Wa ya su kulna a can ciki yake cewa wa qala Ibn al-Qasim al-afdalu al-aqadu. Ibn al-Qasim ya ce a'a, Abin da ya fi kyau shi a fatawarsa, in jinin ya zo yanke sallah ɗin, shi a fatawarsa. Ƙala Zuruku, Zuruku ya ce, wa huwa aula bil ami, wannan cewa in jini ya zo yanke, to shi ya fi cancanta ga wanda yake ba zai gano hankalinsa, ba zai gano hikimar shari'a ba. Kama dama tun da an ce maka shari'a saɓanin hankali, idan malami ne ya ci gaba da kayansa, kai ma da ka ja ka ci gaba. Wa man la yusunu tasarrufu fil ilmi bi jahlihi, wanda ba shi da ikon tasarrufi cikin ilimi, shi a ganin sa jinin zai bata jikinsa, zai bata masallaci. To shi a nan Ibn al-Qasim ya ce to hukuncin irin wannan sai a yanke. To kai mai saurare, to kai ma ka zama malami yanzu tunda ka ji. Wa qala Abu Hanifa, Abu Hanifa ya ce tabbatulus salata, a'a, sallar za ta ɓaci, bina'an yayi gini ne ala annal kharija an najasa yanqudul wudu'a. Shi a fahimtar sa in dai najasa ma ta fito daga jikin mutum tana warware alwala, tana warware alwala a fahimtar Abu Hanifa, to sallarsa ta lalace. To mu'tamadan magana, haɓo bai lalata sallah ba, kuma bai ma lalata alwala ba tukuna, ballantana ya lalata sallah. Hukuncin da yake a nan, abin da duk ya fito daga jikin mutum najasa ya lalata alwala, to banda haƙo.
Na'am.
Banda haƙo, ina fata a fahimta. Sannan malaman fiqihu fahimtar su da hadisin manzon Allah sun ba da wata formula, wata ƙa'ida, cewa duk abin da ya fito daga jikin mutum, in dai daga ƙasan cibiyarsa ne, abin da yake fitowa daga jikin mutum ya zama najasa, abin da ya fito daga ƙasan cibiya shi ake lissafawa najasa. Amma abin da duk ya fito daga abin da yake saman cibiya ne, kaga za ka ɗauka amai, hawaye, yawu, majina, to wannan duk ba najasa ba ne. An gane wannan? Yawa. Amma abin da yake da ƙasan cibiya shi kuma ya fito, bawali ne, bayan gari ne, maziyi ne, wadiyi ne, guda hudun nan a ainihi shin ya fita ya warware alwala, amma bai zama najasa ma tufafi ba. Eh, yau abin da yake karware alwala ba shi muka lissafa, abin da yake zama najasa ai ta ba ganin da ma kai ba, tuni ta ware. Yawa, akwai inda nake so in kai waɗannan abubuwa guda huɗu da suke fita, bawali, mazi, wadi, bayan gari, su a ƙasan, daga ƙasan cibiya suke fitowa. Wannan masarautar ita ta warware abin da ya fito daga masarautar ƙasan cibiya najasa ne. Amma suka ce banda fa na annabawa. Kaga me zai ya ce gairu fadalatul anbiya ko banda wanda annabi ne, annabin kuma koda ba mursali ba ne, kuma annabin koda baka samu labarin sanin sunansa ba, saboda minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqasus alayka. Ta nake sai an yi annabi yake zama mursali, yake zama ulul azmi, sana a samu khatimin nabiyina wa mursalina. To annabi iya annabawan da Allah ya dukansu, duk abin da ya fito daga gare su, bayan garin su, bawalin su, maziyin su, wadiyin su, duk ba najasa ba ne. Ta nan ne masu yanka da zarto suke cewa ai manzo Allah ya fito sai da Aisha tana kwarzane masa busasshen mani a jikin tufafi, saboda haka mani ba najasa ba ne. Wa ya gaya maka? Ai shi annabi Muhammad ne, shi a cikin ulul azamin ma shi jagoransu ne, ballantana ka zo cikin manzanni, ballantana ka zo cikin annabawa. Kowane annabi wannan abin nasa ba najasa ba ne. Wannan difference ne tsakaninsu da halitta.
Na ba ta fahimta. To shi sa a nan da malam ya ce abin da ya fito ya zama najasa, ya zama daga abin da yake najasa ne ya fito, to ai ya warware alwala. To a nan kaga wancan hadisin, shi haƙo daga ƙasan cibiya ne masarautarsa ko daga saman cibiya ne? To wannan fa ƙa'ida aka bashi. Shi ya fito ne daga inda yawu majina, shi fitowa ya daga mafitar majina. Shari'a sai ta kalle shi ya fito ne daga mafitar majina, to ba najasa ba ne. An gane yayi. Ko ba wai rauni ne da aka create ɗinsa yanzu aka sari mutum ya fito ba, a'a, wata larura ce. Eh, to sai malam ya ce, malam ya takallam ɗin nan ko matuƙar mutum bai magana ba da ya tafi wanke najasa ɗin, ya ce ko bai tafi a kan najasa ba, sai ya ce amma al'awwalu fa zahiruhu al-butlanu. Na farko zahirin abin bacin sallah ne in takallama, idan yana tafiya wanko jinin sai yayi magana, to sallarsa ta ɓaci mutlaqan, amdan aw jahala, ko da ganganci yayi magana ko da jahilci yayi magana, kai aw nisyana, ko da mantuwa. Kaga ba za a ce ba dubu nan, kaga ce ko da mantuwa yi. Wala farqa baina an yakuna al-kalamu fi rahabihi aw audihi, babu wani bambanci maganar da yayi ko a tafiyar sa wankewar ko a dawowarsa. Malam ya kulli islahiha, matakar zancen da yayi ba na gyaran sallah ba ne. In zancen gyaran sallah ne ba za ta ɓaci ba. Wa inna ma batalat bil kalami nisyanan, sallah tana ɓaci da magana in an yi da mantuwa, da kasaratil munafiyati, saboda an yi abin da yake sallah ta kore shi. A juhuri ya faɗa hukunci na biyu, wa amma sani, hukunci na biyu kuwa fa zahiruhu, shi ma mafi bayyanarsa albudlalu in masha ala najasatin, in ya tafiya akan najasa mutlaqan, sawa'un kanatin najasatu radaba, duk ɗaya ne najasar ɗanya ce ko busasshiya ce. Amma idan ya tafiya akan ɗanyen najasa, to wannan ittifaqi ne akan ɓacin sallarsa. Amma idan ta zama najasa busasshiya ce, wato kaman ya ce, wato kaman, wato ya kira abun kashaf, kaman busasshen kashin dabbobi, to haka sallarsa ta ɓaci. Wa hadha kulluhu fil azra, wannan kashin da aka yi magana, wancan kashin ba kashin dabbobi, kashin mutum busasshe, ya ce ana magana ne akan kashin mutum. Wa amma aurasu dawabi, amma kashin dabbobi kuwa ko fitsarinsu, fa innahu yabni idza masha alaiha, zai gina sallah in ya wuce ta kanta. Mun yi magana wannan, ai ba najasa ba ne ittifaqan. Li'anna turqat, domin hanyoyi la takalu an zalika galiban, hanyoyi ai ba sa wofinta, da wuya a ce ga hanya kuma ba kashin dabbobi, mu musamman a nahiya irin tamu. An gane yayi. Yace wa zahiru ibaratihi walau radabatan, amma a zahiri ya faɗa kashin dabbobin ko da ɗanyayyu ne, walau amidan, ko da gangan ko ya taka su, sallarsa tana nan. To dai yayi bayanai da yawa, mu je akramakum wallahu.
Wala yabni ala raka'atin.
Ba zai gina ba akan raka'a.
Lam tatimma bi sajdatiha.
Matukar a lokacin da ya zo bin liman din sallar bata cika da sujjadunta ba, babu ita wannan sallah.
Wal yulgiha.
Sai yadda ita, sai jefar da ita, zai jefar da ita ne. Ina gani abin da malam yake nufi, amma ina gani ba ne. Abinda malam yake nufi, idan mutum aka ce ya bi liman, idan raka'a ta farko ana miƙewa ana kabbara harama, ana miƙewa ana kabbara harama, an yi karatun Fatiha, an yi karatun sura, ko da an yi ruku'u an ɗago, An je an yi sujada ta ɗaya da shi. An gane yayi. A cikin sujada ta ɗaya abin ya same shi. Ya ɗago kafin a koma ta biyu sai larura ta sa ya fita dan wanka haɓo. Yanzu wannan raka yana da ita ko duk abin da ya samu ɗin nan? Bai samu sujada ɗaya ba, ba shi da wannan raka'ar. To yana nufi idan ya je ya wanke haɓansa, kaga shi raka'a huɗu zai yayin da yake. Raka'a huɗu zai yi. Wanda yasa na faro muku daga raka'a farko saboda ya zama an yi tabaligi kawai. Ma yawa in dai bai samu ruku'u da sujjadu biyu ba gaba ɗaya. Amma idan ya samu to yana da wannan raka'ar. Sai ya zo a nan abin ya afku, to in ya je ya wanke haɓo daga wannan zai fara. In a nan abin ya faru, in ya zo ya wanke haɓo daga wannan zai fara. In bai samu sujjadun da ba zuwa dai ƙarshe. Na'am.
Wala yansarifu lidamin khafifin.
Amma fa ba a ce ya tafi daga ƙaramin jini ba. In ɗan ƙaramin jini ne yake zubowa, kar ya kuskura ma ya tafi, ya ci gaba da sallarsa. Ya ci gaba da sallarsa, kada ya yanke ce zai tafi wanke haɓo saboda ɗan ƙaramin jini, ya ci gaba da toshe shi.
Waliyaftilhu.
Ya toshe shi.
Bi asabi'ihi.
Da ‘yan yatsunsa.
Illa an yasila.
Sai dai idan kwarara ta yawa.
Aw yaqtura.
Ko yana ta zuba.
Wala yabni fi qai'in.
Amai ba najasa ba ne. Idan mutum yana sallah ya amai, sai dai in ƙaƙaro shi, shine za a ce ya ƙaƙaro abin da sallarsa ta ɓaci. Amai bai lalata azumi ba asalan nan, kuma ma bai lalata sallah ba.
Wala yabni fi qai'in.
Ba zai yi gini akan amai ba. Idan amai ya rinjaye shi har ya yanke sallarsa.
Sakewa kawai dai.
Eh, sakewa zai. A rasa ka ji.
Wala hadathin.
To nan ne gurin abin da malam ya dake ka yi. Wala hadasin ko rihi, mutum yana cikin sallah sai ya rihi ko ya bawali ko ba haya ya fito masa, sallarsa ta ɓaci, har alwalarsa ta ɓaci, ba maganar gini, hatta amai. Kaga amai ai bai warware alwala ba. Bai warware alwala ba. To ba zai gini a kai ba, ya yanke sallah. Shine abin da yake magana a nan.
Haɓo ne dai kawai yake da wancan.
Ai shi sa, to shi wani zai ce to ya akai amai da ya zo yanke mutum sallah, an ce ba za a sai an take sabuwa, amma shi haɓo kuma an ce ɗore ce kaga haka aka ce. A to da zaka da mutum an yi za aka faɗa kawai ta abu ne. Shi sa ya kawo abin a nan.
Wa man ra'afa ba'da salamil imami.
Wanda ya amai bayan sallamar limami.
Wa man ra'afa ba'da salamil imami.
Afwan, wanda ya haƙo, afwan, wai aman ne ya ɗauke ni. Wa man ra'afa, wanda ya haƙo bayan sallamar limaminsa.
Sallama.
To shi ma sai ya sallama yanzu. Sai maza ya sallama. Dama ai ka samu komai ko? Ka samu komai.
Na'am.
A sallah. Ana assalamu alaikum, haɓo ya zo. Ku dinga tunawa amai ya shiga cikin lajar tawa yanzu. Akan kuma haɓo muke magana. Wanda ya haɓo bayan liman ya yi sallama, to shi ma sai ya sallama.
Wansarafa.
Ya juya.
Wa in ra'afa qabla salamihi.
Amma idan mutum ya haɓan kafin sallaman liman.
Insarafa.
Nan ma ya tafi ya wanko, ya wanko.
Wa ghasala dama.
Ya wanke, ya tafi ya wanke ainihin haɓan.
Thumma raja'a.
Sannan ya dawo.
Fajalasa.
Ya zauna.
Wa sallama.
Sai ya sallamar. Daidai za a yi sallamar kenan. Kafin a yi sallamar sai haɓan da ya zo wanda ba ƙarami ba ne dole sai an fita. To dolen ya fita ya je ya wanko. Kuma yana ma fita sai ji sun yi sallama, kuma daman da shi aka fara sallah. Don ya dawo me zai sai ya je ya wanke sai ya dawo sai ya zauna. Eh? Sai ce raja'a fajalasa wa sallama. Malam mai karatu kenan. Ya je i wanke haɓan ya dawo ya sallama. To in kuma daman tun da an yi sallama, ai akwai hukuncin da inda duk ka tabbatar an gama sallah a inda kake, Shari'a ta ba shi dama a inda ya wanke haɓan ya zauna yi sallama.
وللراعف أن يبني في منزله.
To ka gani ma ya kawo a nan, kaga a nan ya ce summa raja'a fa jalasa ko fa sallama, sai sake kawo ce to walin ra'if, shi mai haƙo ya samu
أن يبني في منزله.
Ya cika sa sallarsa a gida ko a inda yake ko a inda ya wanke, manzilihi gurin wankewa ko gidansa da ya je don wankewa.
نعم. إذا يئس أن يدرك بقية صلاة الإمام.
In dai ya ɗebe ƙaunar ba zai samu ragowar sallar liman ɗin ba.
إلا في الجمعة.
A amma banda juma'a.
فلا يبني.
Dolansa wannan ba zai gina juma'a ba.
إلا في الجامع.
Sai a masallacin juma'a, kuma ko da tafiyarsa ta kai shi wani masallacin juma'an kuma sai ya dawo inda masallacin juma'a yake. Kuma ko da a lokacin da ya fara sallar juma'a a inda shari'a ce ai juma'a. Ka san ita juma'a ba a yin ta a yankakken sau a shari'a, musamman a fiƙin malikiya. Wannan kullum shekara da shekaru ina ta kallon wannan abu. Idan fa mutane suka samu tsinkewar sau ba su jonu da masallaci ba fa, su ba su da juma'a. Wajibi ne sai cikin masallaci ya cika, sau ya faɗo haraba, sannan kana waje da mana tsawon da kai sallar juma'a ya jonu da tsawon jikin ya zo jikin haraba. Yayin da masallacin juma'a yake nan asalin cikin ƙwaryar masallaci, nan iya haraba, sai ka je kai sallah a tsawon da yake ba wani mutum da ya jonu da kai zuwa cikin jama'ar da za ta haɗa jikin masallaci, ba ka da sallar juma'a. Shi yasa ba a yin sallar juma'a a gida. Duk fatawar da za a tambaya ta mata su sallar juma'a a gida, ba a yin juma'a a gida. Ban manta ba kwanan nan ma na hauro na ga wasu ran juma'a ɗan ta da sallah sai na ce ku sauka ƙasa, ba a juma'a a tsawon da bai jona da masallaci ba. Shi yasa shi wannan mai haɓan a ƙaddare in ya zo ya yi sallah sau ya zo hannan ana ya yi haɓo ya tafi, to da ya gyaro haɓan naja kuma an yi sallama a masallaci, in zai cika saragowar raka'a ɗaya sa dole sai ya shigo cikin masallaci. Masu sallah a ƙofar gidan mutane ba su da juma'a. Eh eh ma kun yi shiru. Eh, na sallah a ƙofar gidan mutane tun a cikin Izziya karatun nan yake. Ai fiqihu muke ta muka dama na ibada ne ai no. A'a, ai can guri ko ina duk inda ka faɗa wannan dai an gaya ma ka'ida ne. Dole ne sai an sami ittisali. Sai an sami ittisali. Idza adraka mal Imam raka'atan bi sajdatiha wa kadhalika yajibu ar-ruju'u. To shi mai haɓan nan wanda ya samu raka'a ɗayan juma'a dole ya dawo. Alaman zanna idraka raka'atin, a bisa wanda ya niyyar sa ya yi tunanin samun raka'a ma al-imam ba da ruju'i. Wallam yudrik ma hu raka'ata qabla ar-ra'ab, idan bai samu raka'a ko da bai samu raka'a farko tare da liman ba. Wa amma idan lam yudrik raka'atan qabla ar-ra'ab, amma idan bai samu kowace raka'a ba kafin haɓa, wala zanna idraka raka'atin, kun bai tunanin samu wata raka'a ba da ruju'i mal imami, fa innahu la yarji'u, to shi ba zai dawo ba, bal ya kadau zai yanke, wa yabtadi zuhran, ya fara sallah azhar bi ihramin da haramarsa. Walau bana ala ihramihi wa salla arba'an fa zahiru as-siha. Tunda ya niyyar bin liman juma'a, to amma bai samu raka'a farko ba, kuma ya san bai samu ta biyu ba, to a inda zai gina, ya gina a bisa waccan kabbara harama da yayi azhar yayi daidai. An gane yayi. Eh, ibtida'i zuhran haisu lam yatamakkan min salati juma'a wa illa fala. Hadabi ya faɗa inda zai fare ta sallar azhar haisu lam yatamakkan min salatul juma'a, inda bai samu komai a cikin sallar juma'a ba. Wa illa idan ku ya samu raka'a fala, zai dawo ya ci kasa ne. Fa in kana baladu misran, ko da ku garin ya zama babban birni ne, ta ta'addadu fihi juma'a, Juma'a tana yawan kasantuwa a ciki, to ba zai yi a wani masallacin ba. Wani yana magana a cikin ku. Wa yake magana? Magana.
Sallar ba ta wata sallah ce wa kan da hukun ba
Baka da juma'a. Eh, karatunmu ne na Izziya a tuntuni. Karatu ne na Izziya. An gane ai.
نعم.
Eh, ruju'u ma shaki. لأن الأصل لزوم متابعة الإمام فلا يخرج منها إلا بعلم أو ظن من تقدم أو يبني أو مكانه. Duk mun gama wannan bayanin. Muje.
ويغسل قليل الدم من الثوب.
Mutum zai wanke ƙaramin jini ne daga jikin tufafin.
ولا تعاد الصلاة.
Amma ba a rama sallah saboda jinin ainihin haɓo.
إلا من كثيره.
Sai dai in yayi yawa shi jinin haɓo ɗin.
وقليل كل نجاسة غيره.
Kaɗan ɗin kowace najasa kamar mai yawa ce.
وكثيرها سواء.
Duk ɗaya ne da mai yawanta da ƙarama in dai ta bayyana.
ودم البراغيث.
Jinin ƙazunzumi laisa alaihi gasuluhu, shi mutum ba sai ya wanke jinin ƙazunzumi ba.
إلا أن يتفاحش.
Sai dai idan jinin ƙazunzumin ya yi yawa.
الحمد لله.
In jinin ya yawa sai a wanke, amma dai jininsa kawai ba a wanke shi. Ƙazunzumi wannan a hannun a bakin shoman sabu baba na ji ƙazunzumin nan, shi kuma ba zazzagi ne. Idan akwai zazzagawa a nan cikakku, in an ce ƙazunzumi sun san me ƙazunzumi. Tunda shi ma sabu asalinsa ba zazzagi ne. Kuɗin cizo kenan. Shine ƙazunzumi. Kuɗin cizo. Yanzu tunda aka ce kuɗin jinin kuɗin cizo ba sai an wanke ba. Sai dai in yayi yawa ne haka zai zama kaman ya zama alama ce a jikin tufafi sai a wanke. To kaga a nan in dai malam fiqh ne kai ke da tunani dole sai ka shigo da sauro fa. Sai ka shigo da na sauro eh a ciki. Ko irin tsutsar cizon nan duk wasu ma an daina yin su yanzu. Eh, amma shi sauro ko ai maye ne shi wannan. Shi ai maye ne ai. Shi mayan halitta ne wannan. Eh, mayan halitta ne. Wa innahu yusallimu ji salatu kalmasala sun manta kalla liman ya tashi ya bayyana aina yatimmu ra'ibu salatuhu ba daga salar dami. Ina mai sallah mai haɓo zai cika sallarsa bayan yanki wanke jinin nan. Faqala walil ra'ifi idza kana fi jama'atin, a cikin jama'a ne, an yi ba ne fi manzilihi ai fi makanihi allazi gasala fihi dama, a yanda ya wanke jinin in amkanahu, in yayi haka, aw fi aqrabul amakin, ko kuma a kusa da gurin sai ya wanke haɓan ya cika sallah a nan. Eh, wannan wanda take ba ta juma'a ba, allati yumkinuhu fiha salat, inda ya wanke jinin a nan zai cika da sallar. Eh, ya ce za ya isa an yi dirika baqiyata salatul Imam, idan ya ɗebe ƙaunar cewa ba zai samu ragowar sallar liman ba. Almuradu bil ya'isi huna, abin da ake nufi da wanda ya ɗebe ƙauna a nan, galabatin zanni, zatansa ya kai ƙarshe, ya samu cikakken zato. Qala Ibnu Naji, Ibnu Naji ya ce zahiru kalamihi, bayyanannen maganar malam ɗin nan da ya magana, innahu idza tami'a, idan mai haɓan nan da ya wanke haɓan a yanda yake ya sa rai an yi dirka shay'an, zai riski wani abu min salatul imami, daga sallar limami, walau salama, ko da sallama ce, fa innahu yarju ilayhi, ko da sallama zai samu ya dawo ya ƙara sassa ji sallama sai ya cika so abin da ya wuce masa. Ina fata ana jin ƙarin bayanin sa. Wa huwa kadhalika ala zahiril mudawwanati, wannan haka yake a zahirin mudawwana wa gairi hada wani. Wa qala Ibnu Sha'ban, Ibnu Sha'ban ya ce in lam yarju, idan mutum bai sa rai idraka raka'atin samu raka'a ba, atamma makanahu, ya cika sallar a inda ya wanke haban. Wa inna ma lazimur ruju'u, dawowa ta kama ne ma'a shakki, in kokonto ake zan samu cikon ko ba zan samu ba, la'anna al-asala, domin asalin al'amari luzumu mutaba'atul Imam, asali biyayya ga liman.
Fala yakhruju minha illa bi ilmin, mutum ba zai fita daga cikin biyayya ga liman ba sai in ya san ba zai samu sallah ba, au zannin ko cikakken zato. Wa ma taqaddama min anna lirra'ifi an yabniya, abin da ya gabata cewa mai haɓo zai cika sallarsa a inda ya wanke haɓo, fi ayyi makanin yumkinuhu salat, a duk inda sallar za ta yi wa gare shi, amun fi kulli salati jama'atin. Wannan ya gamamman hukunci ne a kowace sallah, illa fi salatul juma'ati, sai in a sallar juma'a ne. Idza adraka mal imami raka'atan bi sajdataiha, idan ya samu raka'a tare da liman da sujudunta, so lallai zai dawo cika sa. Wa kadhalika yajibu ruju'u ala man zanna idraka raka'atin, haka dawowar za ta wajaba ga wanda ya tabbatar zai dawo samu raka'a ƙarshe din ma al-imami tare da liman, ba da ruju'i bayan ya dawo. Wa in lam yudrik ma hu raka'atan, ko bai samu raka'a farko da shi ba qabala ra'afi kafin ya haƙo din. Wa amma idza lam yudrik raka'atan, amma mai haɓan nan wanda ya bi liman sallar juma'a bai samu raka'a farko ba qabala ra'afi kafin haɓo ya zo, wala zanna idraka raka'atun, kuma ya tafi yayi tunanin ba zai samu ta ƙarshen ba. Ana jin wannan ko? Daman bai samu ta farkon ba, kuma da ya tafi wanke haɓan ya ji ai bi babu ma ba ta farkon ba wanda zai dawo ya samu, shine ba da ruju'i ma al-imami fa innahu la yarji'u, to shi ba zai dawo ba. Fa hadha huwa al-masbuqu allazi la shay'a, domin wannan shine masbuqin da ba shi da wani gadan sallan ma, bal ya ga ɗau. To ana abin da ake so i yanke wa yabtadi zuhuran, ya fari sallah ala. Ina fata ana jin sa. Nan tunda bai samu ta farko ba, kuma ya tafi zai wanko haƙo, kuma babu tunanin ya samu raka a ƙarshe, kuma da raka biyar ke juma'a, shikenan sai ya fare ta zuhuran bi ihramin, da sabuwar harama, sabuwar harama. Walau bana ala ihramihi, da yayi gini akan haramar sa, wa salla arba'an, ya salla raka huɗu, fa zahiru as-siha, ya inganta. Kama qala al-Hattab, wa muhalli ibtida'iha, gurin da ake farawa zura, haisu lam yatamakkan min salatul juma'a, tunda bai tabbata ya samu sallar juma'a ba, ko illa fala. Bi an kalbaladi, ya ce bi an kana albaladu misran, ta inda garin ya zama babban birni ne, idan akwai inda zai je samu sabuwar juma'a, wanda yake nufi a nan da ya wanke haɓan bayan bai samu komai a wannan ba, to kuma kaddara irin sallan nan da yake ta a sallamu gayu ko wanda ake zuwa ƙarfe 1 nan ko ƙarfe 12:40, to a nan haɓan ya kama shi, sai ga to tunda a nan a sallamu gayu ban samu ba, ai akwai ta ƙarfe 1:30. Kaga a nan ba azhar zai ba har yanzu, sai ya tafi waccan je ya samu. Shine abin da muka wuce ɗazu, ya gane ai. Eh, haka ce ba zai gini ba illa fil jami'i, sai a masallacin juma'a. Ai allazi kujuya gashi nan, allazi ibtada'aha, wanda ya fara fi, walau zanna faraga imamihi, amma in yayi tunanin liman ɗinsa ya gama, shikenan. Walau zanna faraga imami, ko da ya tunanin limamin sa yayi sallama din, ba zai cika wacce raka ɗayan a inda yake ba. Li'annal jami'a, domin shi masallacin juma'a a sallar juma'a ba irin azhar bace, ba irin magariba ko isha ko sauran salloli ba. Ina fata a jinan ya ce shartun, sharadi ne a samu sallar sai masallacin juma'a fi siyatul juma'a, a ingancin juma'a, wala yatimmuha bi habihi, kuma wannan juma'a ko da a haraba, mu haraba muke cewa, amma da larabci rihaba take. Na fata a saurari karatu na lokaci da yayi nisa, amma karatu ne mai muhimmanci, dan naji na kawo hukuncin da kun yi kasake maganar sallar juma'a can a tsallake, ashe ka tsallaka da tsallaka wani waje. Shi za na karanta wannan jarwai. Shi wannan mai rama juma'a aka ce ba zai rama a nesa ba, wala yatimmu bira hadi, kana ganin gurin azar mukullahu ba zai cika a haraba ba, walau kana ibtada hadihi, ko da ku lokacin da ya zo zai sallar juma'a din a harabar yake, a cikin haraba ma, ba ma a cikin ƙwaryar masallaci ba, ko da annan ya fara ashe sau ya same shi, to ai yanzu an fashe, to yanzu dole sai shigo cikin asali.
To wanda ma a haraba an ce da shi ya ce libiqin, daman ba a yin sallah a haraba sai in kunci ya samu a ciki, ko kuma sawun da ka zauna a haraba zai jonu da za a fasa ginin, zai joni haɗe da wani. Amma kam ka tsallake ka tafi wani waje ko inuwa ko ƙofar gida ko kuma an yi ruku'u, ha ku zo ai mun samu, ka samu me? Shi yasa a nan ya ce labiqin alagawa ta malam a duba karatu ake, shine fa'ida zuwa makaranta. Ku duba sharhin nan da kyau. Shi kansa mai samun raka ɗayan da ya dawo ba zai cika a haraba ba, ko da a haraba ya samu raka ɗayan. Ai yanzu waccan da ya samu a doka ya same ta saboda sau ya jonu da ita. Yanzu kuma wanda zai yi to ba irin waccan bace, dole sai ya shiga cikin masallaci. Shi je labiqin a wicci sale sufufin, dama nan nake nema ko saduwar sau, eh, kamar sa zaharahul hattabu, kamar yadda hattabu ya faɗa. Wa qala Ibnu Abdussalam, Ibnu Abdussalam ya ce a'a, masalan nan ta cikon wancan mai raka yasihu itmamuha, cika ta ya inganta fir rahami, a rahaba nan, a haraba ba magana na gindin darbejiya can yawa, shi kan ba masallaci ne ba. Eh, yanzu su abin da suke maga ikhtilafin su ma magana ya shiga cikin ƙwaryar masallaci ne ya cika ko kuma dai ya tsaya a harabas. Eh, shi ake shine ma ake ba ma wancan ba na waje ba, shi ba ma ka dama shi ba shi lissafi, shi ba cikin lissafin juma'a ya zo ba. Shi ba cikin lissafin juma'a ya zo ba. Malam, kana gano wajen? In ka ga wajen ka ja mana. Wacce salin sufufi kamar sa zaharahu al-hattabu. Wa qala ibn abd salam yasu itmamuha fi rahab, wa shi wannan kenan. Wa man kullifa al-bina'a fil jami'i allazi ibtada'aha fihi, wanda aka ce zai cika sallar juma'a a cikin masallacin da ya fara, la yukallafu bi mawdi'ihi allazi salla fihi ma al-imam, ba za a ce kuma in ya dawo din daidai inda ya bari daidai nan zai zo ba, a'a. Eh, ba za a kallafa masa wannan ba, amma dai fa magana shiga masallaci tana nan a juma'a. Bal ya kafi ayyu mawdi'in, inda ya samu minhu, la'anna zalika yu'addi ila kasratil fi'li. Wannan an ce dole sai ya je daidai inda ya tada ikaman nan zai zo yi, ba ya shiga masallacin ba. Amma a wata azhar ne ai ko ina ma ce ai gurin ruwa ko wa kasaratu, yawaita aiki ko tabdulu tana bata sallah, tana ɓaci. Walau salla fi jami'in, to dai an kaddara in ya dawo ya ji wancan masallacin da ya samu raka ɗaya na juma'a, amma da ya zaga baya zai wanke haƙo, ya ji ɗaya masallacin ya yi sallama, shin zai joni da ragowar waccan raka'a ta wancan masallacin na juma'a? Akwai masallacin juma'a kurkusa, kamar yanzu da fitina ta yawa, ga masallacin juma'a, ga masallacin juma'a, to zai ƙarasa a can. Shine abin da ya faɗa. Walau salla fi jami'in gairin ladhi salla fi la batalat salatu. An gane? Da sallarsa ta ɓaci. To a nan ba ma fa mai abisin ma fa malam ya rubuta a nan ba. A'a, ba da ya samu raka da wannan masallaci ba, ya tafi wanko haƙo. To ko da wancan masallacin sun yi sallama su ma ya shiga can ya ƙarasa raka'a ɗayansa, ba ta yi ba. Ai juma'a ce malam, daban take. Can akai ka zo, so akai ka zo juma'a ai ma huɗu ba a gaya ma Allah wannan haɗuwar, ai ado, ai wanka, duk wannan shirya ma shi kuma ka ci bulus. A ce kai wanka, ka yanke farce, kai aski, ka sa turare, ka sa kayayyaki kyawawa, dukkan shi kenan ba za a samu wani hukunci da zai za ka bambanci da sauran sallolin ba. Ai ko zai kawo. Wayan kana qarabu minhu, ko da ko wannan masallacin yayi kusa da shi, min tattin wa'ajin, ko a gawuna ko a gama unguwanni ne, mu ma zai faɗa da namu shine min tattin wa'ajin, daga waccan unguwa zuwa waccan unguwa. Ma'ana ko da a gama ka samu wani masallacin a tudun wada ka samu raka ɗaya, ko kuma a cikin tudun wada an buɗe wani masallaci, ko ana tsallaken gama bayan raka'a ka tanance ka cika za a waccan bata yi ba. Wa zahir qawluhu la yabni illa fil jami'i sawa'un hala bainahu wa bain audihi, Ilaihi ha'ilun, ko da wani abu ya tsare shi amla ko bai tsare shi ba. Wa huwa al-mashhur, shine abin da yake yafi shahara hukunci. Wa alaihi, yana kan wannan, fa ina hala bainahu wa bainal jami'i alladhi ibtada'aha fi ha'ilun qabla itmami salati, kafin cika sallarsa, batalat juma'atu, juma'a sa ta ɓaci. Eh, to alhamdulillah. Allahumma salli ala sayyidina. Na'am.
Kamar mutum wanda
Wanda yayi sallolin nan da yawa, eh.
Ya rama su.
A'a, ni yanzu in nace sai ka rama, an ka jan gulo ma yake, amma dai sallar ka bata ban ka rama juma'o'in ka kyau, ka kyauta. Ya amma dai afallahu amma salama ko inna Allah tajawazu li an ummati al-khata'a wa nisyana wa maskurhu alayhi. Yanzu kuskure ko kai kenan. Eh, amma mu tuntuni shekara da shekaru Allah ya sa mun gamu da malamai mun ji wannan karatu. Eh, na'am. A'a, a iya juma'a ne, iya juma'a ne, a juma'a ake magana ba idi ba. Idi nafila ce. Idi nafila ce. Dan na ji an tambaye shi da rubuci ma akan maganar asham da ake daga Saudiya, kuma a nan ana ji lokacin dare yayi ku tarin isha shiga, ya ce tunda nafila ce ka iya bi. Ka bi tarawihi, mutanen Saudiya suna tarawihi, ka bi a nan saboda mukutarin ku ya haɗu a daidai larurin ku ya haɗa lokacin. To kaga ai ba za a yi maganar idi ba. Da ƙaramar sallah da babbar sallah ita wannan ba ita ake magana ba. Maganar wannan mas'alar ittisalus suhuf magana ce ta juma'a. Kuma shi kansa masallacin juma'an fa da ake ta yi a fiqhance, in zallar ilimin fiqh za a bi, duk masallacin da ba za ka to ta hanyar gabas ka same shi ba, ba za ka to ta hanyar kudu ka same shi ba, ba za ka to ta arewa ka same shi ba, za ka dawo ta kudu ka same shi ba, to bai cika masallacin juma'a. Yana nan mun san wannan tintini.
Ko ina ake so.
Shi masallacin to ka koma tsofaffin garuruwa ko tsofaffin birane, masallacin su ka koma za ka same su, ta kudu za ka same shi, ta arewa za ka same shi, ta yamma za ka same shi, ta ko ina za ka same shi.
Gaskiya ne.
Sai dai kawai in an ce makaruhi ne shine kawai da sauƙi, amma in wajibi ne wannan to masallatan juma'a da yawa za su tashi daga aiki. A tsakiya ake yin juma'a masallaci, ta inda duk ka biyo za ka same shi. Wannan hukunci yana cikin Izziya fa. Mu a gurin mu astaghfirullah alazim muna faɗa duk cikin godiya Allah ne, tun muna ƙananan yara muka yi gurin nan. Na'am, ta an ƙwallo aiki ba? Eh. Sai ya tsaya gyaran babura shi ba sallah. To ya shi kaga karan bana, kaga dokin sarki, ya ce ban gan shi ba ko ya bata na biya. To shi yasa ta kenan. Ai ba wani hukunci da za a baka a ce ka tsaya. Su mutane suna bauta Allah, kai kuma kana gadin baburansu.
Gaskiya dai.
Eh, a daidai gurin au yana gadin baburan amma sau bai same shi ba, shi dai yana kallon babura ba ta din da kai baka tsine ne. Ka je ka yi gadi. Ittisalu sufufu dai haka zaka koma ka bar musu kayan su.
Shi ga wani aka ji kyau.
Me yasa ma manzo Allah ya ce wanda ya zo a sa'a farko yana da ladan bajimi? Eh? Wanda ya zo a biyu yana da raƙumi ne, sannan bajimi, ko sannan rago, sannan kaza, sannan kwai. Haka hadisin ya kawo. Mai zuwan farko yana da fasanta a cikin daraja, wanda ya zo a sa'a farko yana da kaman girman raƙumi, wanda ya zo daga baya yana da kaman girman bajimin sa, wanda ya zo daga baya yana daga maganar rago, wanda ya zo daga baya yana daga darajar kaman kaza, na ƙarshe kaman kwai. Ai dan ka shigo cikin ne, dan ka ji abin da aka yi ne hikimar take. Amma dai in ma a ƙarshe ka zo za ka yi sallar juma'a, ka zo a ƙarshe a makare ko an tada sau, ka yi ƙoƙari duk yadda za a yi ka je sawun da zai jonu, shi kenan ka fita daga wani haɗari.
Limamu shi ne kamun ya ba.
Na?
Shi yake jan sallah liman aban ya kama shi. Ya za ku ce?
Ai wannan istiklafi ne, na ma rubuta wannan masalar tun ɗazu, na rubuta ta kawai ba hango ta ba ne. In haɓo ya kama shi zai istiklafi ne a nan gurin. Salatul istiklafi zai yi, ba jiransa za a yi ba. Eh, nan istiklafi zai yi ba. Eh, a sai zama mamu. Eh, ka gan shi a nan ma. Shine ammal Imamu fal istiklafu, ka ganta nan inda na sa mata lamba. Eh, da na to karanto daidai wajejen ban karaso ba. Domin malam ya kawo wasu masaloli ne wajen guda shida, bayan ya faɗi biyu da malam ya kawo akan maganar idan najasa ya taka ta dabbobi ya goge ta. Sai kawo sharaɗi na biyu, asalisu Allah ya tajawaza ma'an qariba. Shi mai wanke haƙoɗin can magana ta uku, kada ga ruwa a kusa ya tafi sharholiya ya tafi na nesa. Kada ga ruwa a kusa ya ce ai dama aka bashi bari ya tafi watan gaririya a gari, kada ya tsallake ruwan kusa. An gane yayi. To a nan ya ce na huɗu kuma Allah ya tadbira alqiblata li ghairi dalabil ma'i, lalle kada ya juya alqibla baya in dai ba neman ruwan ya tafi ba. In ya tafi neman ruwan shi mai haɓan, lalle ya zamana kada ya kalli kudu, kada ya kalli arewa ko yamma, in dai ba a nan ruwan yake ba. In a nan ruwan yake dan an kalli kudu ko arewa nema ba matsala. Shine magana ta huɗu a cikin hukuncin. Na biyar ya ce, an ya kadurar damu, an ya kadurar damu au ya sila. An gane ai, ya zamana jinin yayi yawa ne. Eh, yayi yawa ne, sannan zai fita. Sannan na cikon shida, an yakuna ra'ifu fi jama'atin, ya zama yana cikin jama'a ne, imaman kana aw mamuman. Shi in a jama'a yake shine limami ne shi ko mamu ne shi. To shine a daidai nan nace idan limami ne in ya fita to istiklafanci ake a wurin. Eh, an gane ai. Amma aka ce ammal fazzu fa bi bina'ihi qawlan mashhura ne. Amma mutumin da shi kadai yake sallah haƙo ya zo masa, to wannan jira zai ya samu raka ɗaya da ya cika dan ya samu falalar jami'i. Kaulani ne kawai in ya zo ya yanke sallah. Shine ragowar abin da ban ba, kuma wannan tabbata ta da ni cikin risalar. Na kawo wannan hukuncin shi limami in shine istiklafi ake. Da wani zai ce to me istikilafin? Ka san masu saurare tambayar ɗaya. Istiklafi taking over kenan za a kira shi. Liman yana cikin yin wani abu, wani abu ya hukunta sai kamo wani wani sai ya dora. Kaga wanda haɓansa dole sai ya fita, ba jiransa za a yi fito ba, sai ya yi tarko tarko. Ana jira ya tafi wanko haƙo?
Gaskiya dai.
Yawwa, ai daman na bayansa zai kama sai ya dora ya sallah. Wallahu a'lam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Fatih lima gulik wa khatim lima sabaq nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim.
Shi wanda ya samu raka'a ɗaya a wajen hawa masallaci.
Eh.
To kuna da jama'a sosai kuma ya zai yi kenan?
Kamar yaya?
Wani misali mutum ya zo ya bi jami'in sallah kuma ya samu raka'a ɗaya a cikin harama.
Eh.
To kuma an ce raka'a ta biyu cikin masallaci suka yi ta. Kuma ga jama'a duk da su fito ba.
To ba sai za su fito ba?
Sai da zai
Da ya tafi wanke haɓan ba ya ci mintoci ba? Sai ya saurara su fito ko ya kutsa. In dai yanda kake faɗa ne, yanda an yi sallama an fashe mai zafi a ciki. Eh, zai samu gurin shiga. Yawa. Eh. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin.